Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. A da yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, wanda ke mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba. Ita ɗaya ta gama wasafa kyan shi, tana ƙara kallon shi lokacin da yake ƙara kusantowa gare ta. Ɗauke kai ta yi tare da jan mayafinta, zuciyarta yana wani irin bugawa. Tana cikin mayafin ta ce mashi, "Kar ka ƙara suna." Sai a lokacin ya dube ta, bayinta sun iso suna ƙoƙarin tsala ihu. Lan lambun matan cikin gida ne, an haramta wa namiji shigowa nan, maza ka fita. Bai dube su ba kuma bai yi abin da suka umarce shi ba. Don haka ya ci gaba da matsowa kusa da su. Miƙewa Fulani Dija ta yi cikin nutsuwa, "Duk da ba mu san waye kai ba, yana da kyau ka mutunta mata don Allah." Juyawa yana mai barin gurin ba tare da ya ce da su ƙala ba. Uwar ɗaki na ai shine bakon mayaƙin da ya shiga yaƙin nan aka gwabza da shi. Wani irin dafe ƙirjinta ta yi, tana mai ɗaga mayafinta. "Me kika ce, mai jimo?" Da sauri ta watsar da littafin da ke hannunta ta bi bayan shi. Har yayi nisa ta sha gaban shi. "Kai ne ka katse mun farin ciki na? Ko ba kai ba ne ake son a haɗa ni da shi? Ɗan sarkin Gobir ko? Shi ne ɗan neman suna ka shiga yaƙi ko don ashe da jarumtarka. Ko ba haka ba ne?" Bai kalle ta ba, ya ratsa ta gefenta ya wuce abin shi. Sake shan gaban shi ta yi cikin faɗa da masifa ta ce, "A kan me sai ni? Baka da buri ne kai?" Wani irin kallo ya mata daga ƙasa har sama, sannan ya taɓe baki ya wuce ta. "Baka da imani, baka da tausayi, domin cimma burinka shine zaka lalata min nawa burin ko? Ai na san komai a kanka. Tun wuri ka janye, domin ba zan taɓa auren wanda aka kama mahaifiyar shi da abu." Tun da yake bai taɓa fuskantar wani cin zarafi ba a rayuwarsa sai yau. A fusace ya kai wa bishiyar ayabar da ke gabansa wani bahagon naushi. Karewa ya ita kanta sai da ta razana. Ta kuwaye gabanta ta fashe da kuka, zuciyarta yana wani irin bugawa. Ta kame tare da cewa, "Ka yi haƙuri, ban san ranka zai ɓaci ba, don Allah ka gafarce ni, amma ni ma ina da buri, me yasa ba za a bar ni na cika nawa burin ba? Sai a yi min ƙarfa ƙarfa a hana ni cika nawa burin. Ɗan sarkin ƙofa nake so, ba kai ba. Don Allah ka taimaki soyayyata." Tana faɗar haka tana kuka, kuma har lokacin gabanta bai daina faɗuwa ba. Shi kan tun da ya ga ta ruɗe ya bar ta a wurin ya tafiyarsa. Ba zai kuma kwanan Kano ba, ita kuma ko a ƙafa aka ɗaura masa ita, to fa tabbas ya tsige ta. Abibi da ba zai taɓa haɗa kowa da su ba shine amminsa da kuma Gidaɗo. Wannan cin zarafin da ta yi mishi ya dakushe duk wani abin da za a bashi a kanta. Baya ƙaunarta, bai taɓa tsanar wani abu a rayuwar shi kamar ita ba. Baya fatar ta zame mishi ƙaddara, balle har ya zauna da ita zaman aure. Ran shi ya ƙara ɓaci sosai, yau da namiji ne wallahi sai ya kwashe masa haƙora ga baki ɗaya. Amma sai aka samu akasi, ya kasance mace ce, bai da yadda zai yi da ita, domin matuƙar ya mare ta sai ya sumar da ita, balle kuma ya kai ga dukanta. Ya yi imani da Allah sai an kuma haihuwar watanta idan har ya sanya hannu ya dake ta. Haka ya ta haɗa kayan shi, yadda ran shi ya ɓaci haka yake haɗa kayan. Gurnanin biyu na ya ji a bayan shi, juyawa yana kallon shi kafin ya ci gaba da haɗa kayansa. Dawo, domin ya san yau ba ita babu barci. Dama ba tagwai ba ne, ƙyale ta, ya kuma gaya mashi. Kwanciya ya zo ya yi a kusa da shi, yana jiran shi har ya gama, sannan suka bar ɗakin da masarautar baki ɗaya. Idan ya tuna maganar ji yake yi kamar tana shirin tarwatsa masa zuciya ne, saboda ciwon da zuciyarsa take yi akan zafin da maganar ta yi masa. A yanzu ya fara hango dalilin da ya sa Giɗaɗa ya nace mishi akan maganar amminsa, sai ya ƙi tanka maganar. Shi ba wai yana ƙin maganar ba ne, a'a, baya son ya ɗaga mata hankali ne kawai. Ya fi son ya bi ta a laluma, ya san har yau tana son mijinta, sannan yana son ya yi amfani da yardarta wurin nima mata haƙƙinta. Bayan haka baya son saka kanshi cikin al'amuran masarautarsu. Abin da ya fahimta, ita da Innayo suna ɓoye wani al'amari mai girma a tare da su, don yakan ga sun zauna suna tattaunawa akan rayuwarta. Shi bai cika son takura wa mutum ba, shi yasa komai ya nasa yake yin sa shi kaɗai. Amma wancan mahaukaciyar yarinyar ta rusa masa komai, sannan ko babu komai ta saka shi son ya koma ya bincika asalin rayuwarsu da ta mahaifinsu masarautar Gobe.
Durƙushe take bayan bingel ana zuba mata bulala tana kuka, mahaifiyarta tana tsaye tana kallon ikon Allah. Shi kansa Waziri ya kasa magana. Shigowar Barkindo wanda ya caɓa kwalliya zai tafi wurin Anu ya shigo mata da sallama. Ya ga Haima ana zane ta. Me haka? Me laifinta da za a sa ta ana zane ta haka? Ajiyar zuciya mahaifiyarsa ta yi tana mai ƙarasawa wurin Haima da take kuka wurjaja. Me ta yi kake tambaya ko? Ku ci gaba da dukanta har sai na ce ya isa. Idan ka ci gaba da dukanta sai na sa an sare maka hannunka. Kowa ya san Barkindo ko takofi bai taɓa ɗauka ba. Don haka da ya maganar uwar bata zata zai iya aikata hakan ba. Don haka ta buga wa badakaran tsawa, shi kuma ya zare takobin da yake ƙugun mai tsaron ƙofar ya saka a wuyan badakaran tare da cewa, rayuwarka ko mutuwarka, zaɓi ya rage naka. Yazidu ta daka mishi tsawa, juya fararen idanunsa ya a kanta da suka yi wani irin ja. Cikin yanayin shi mai kama da shagwaba da yanayi na ƙarfin hali ya ce mata, ki dakatar da umarninki. Yadda ya maganar dole ya burge ka, domin ya yi maganar cikin yanayin cikakken namiji wanda a turanci ake kiransa gentle, irin cikakken mai faɗa da cika wannan a irin yanayin ya magana. Ta ce, ƙyale ta, ku je haka. Haka ta saka kai ta fita. Cillar da takobin yayi tare da kallon hannun shi da ya ja alamar bai saba riƙewa ba. Daga Haima yayi yana jin shashshekar kukanta na taɓa shi sosai. Idan hukunci ne, ni ya dace a hukunta ba ita ba, domin ai ita 'yar aike na ce kuma umarni na ta bi. A musulunci ba a taɓa jakadi domin aikin shi yake yi da aka saka shi. Inna, me kike so na yi ne? Me yasa ba za ki zauna da kowa lafiya ba? Mama, riƙe ta ku isa gida. Aiko yana juyawa zai bar wurin, Haima ta nemi zubewa a ƙasa, da wani irin sauri ya ɗago ta. Na gode, ta ce mishi. Ɗaukar ta yayi tare da fitar da ita har ɓangaren su. Yana kai ta bai kuma bin takan uwar shi ba, ya wuce wurin Anum kai tsaye. Dama nan yake da niyyar ya je ɗin. Sai da suka fara zuwa gidansu aka ce ta tafi kiwo, don haka da azama ya karkata kan dokin shi ya nausa cikin dajin don ya cin mata. Tun daga nesa ya hango ta, don haka ya sauka akan dokin ya ɗaure. A hankali yake takawa har wurinta, durƙusa yayi a gabanta sosai ya kai bakin shi zai sumbaci bakinta. Ai kuwa garinta dakatar da shi ta kai wa shugaban ƙaramar hukumar wani sai da idanunsa suka juya saboda tsabar azaba kafin ya tuntsira can a ƙasa ya sume. Wayyo Allah na ta toshe bakinta tana kallon shi. Gogar ruwanta ta fara sheƙa mishi tana yi tana kallon shi. Ya farka, amma da ke yana son ya kuma ruɗar da ita sai ya ɗauke numfashinsa. Sai da ta kai fuskarta domin jin ya farka kawai ta ji labbansa masu sanyi akan kumatunta. Sai da ta yi wani irin zabura kafin ta ɗaka mishi duka. Wayyo Allah, sai da ya miƙe zaune yana kallonta yana murmushi. Kin zata na mutu ne ko? Ƙwallar da take dannewa ne ya zubo mata. Ka san ka bani tsoro kuwa, wallahi na zata ka mutu ne. Ta ƙare maganar tana fashewa da kukan tausayi. Zama yana kallonta ya ce, ki haƙuri kin ji? To ya zan yi da kai? Ka addabi rayuwata, ka takura min da nacin bala'i. Mahaifiyarka ba ta sona, idan ka dage sai ni za ka iya samun matsala da ita. Don Allah ka tafi a rayuwata, bana buƙatar ka. Wani irin fusgo ta ya haɗe bakinsa da nata. Sai da ta ji komai na kanta ya tsaya cak, da wani irin zafin nama ta ƙwace bakinta a cikin nashi tare da kai mishi duka a ƙirjin shi. Riƙe hannunta yayi, ran shi ya gama ɓaci ya ce mata, me kike buƙata da na zama wanda zaki amshe ni a matsayin abokin rayuwarki? Cikin kuka ta ce, wallahi ba na son ka ko kaɗan. Hasali ma ba kai mun ba, baka dace da irin namijin da nake so ba. Don Allah ka rabu da rayuwata. Na gaya maka ba na son ka kuma ba zan taɓa amsar ka ba. Miƙewa ta yi a hankali za ta bar wurin. Ya miƙe shi ma ya rungume ta ta baya. Yana jin wani irin yanayi na tashin hankali a zuciyar shi. Animulla, kar ki sa ni faɗawa tashin hankali. Anum, ina son ki da zuciya ɗaya, don Allah ki so ni mana, wallahi ba zan taɓa barin ki ki yi kuka ba. Aka buga mishi itace a ƙeyar shi, ajiyar zuciya ya ja ya zube a bayanta. Zagaye su aka yi, mutane sanye da baƙaƙen kaya, a hankali ya janyo shi tare da tallafe kan shi suka durƙusa tare. Ƙwalla ne ya cika mata idanu, ya zita shi don Allah, ta faɗa cikin kuka da karaji cikin fitar hankali. Cikin kuka da raunin zuciya, Yazidi ya ce, zan gaya wa inna kana raye.
Girgiza mishi kai sannan ya ce mishi, idan ka yi haka za su kashe ka, sannan za su ƙaryata ka. Kar ka sake ka yi magana, domin a haka ma neman rayuwarka ake yi. Kuka ya saka murar tsaki Galadima ya fita, domin wallahi baya jin cewa Yazidu ɗan Bello ne, ko da za a kashe shi a dawo da shi ne. Ɗan banzan min yaron Anum, ganin aika aikan Giɗaɗo ta yi kawai ta firgita, baya jin sun kuma haɗuwa har ya bar ƙasar. Wannan mai zubin 'yan daudin ne ɗan Bello? Wani baƙin ciki ne ya ƙara turnike shi. Bafam ya raka Barkindo Yazidu waje tare da shafa kanshi, babu abin da zai kuma samun ka. Sarkin gida, riƙe hannun shi. Haka suka tafi, limshe idanu Baffa mai cikin nutsuwa, hawayen tausayin yaron ya sauko mishi, domin yanzu ya kuma ƙara tabbatar da haka magana shugaban rundunar Sahil yana ƙara dawo mishi cikin ransa. Ka san abin da za ka yi tun wuri, amma babu makawa sai sun shiga da'irar soyayyarka da Aminatu. Ka yi sake da yawa, makiya sun samu mafaka a tare da kai, sun san sirrinka sosai akan Aminatu. Ka sadaukar da haka a matsayin bata kariya, ko kuma ka zaɓi mutuwarta a matsayin abin da zai kashe wutar da take ruruwa a zukatan makiyanka. Shafa kan shi yayi yana mai ƙara nazari akan maganar sarkin yaƙin Sahil. Sannan ya shafa kanshi. Kana tsammanin zai iya yin shiru da bakin shi? In ji Galadima. Gaskiya ta bayyana min a kowace kaddara akwai faɗuwa da nasara. Kafin ikon Allah ne ya kawo Anum cikinmu. A yanzu wannan yaron makami ne mai linzami da za mu harba shi cikin masarautar. Tunda mulki shine zai gada idan bana nan, yanzu na san zai fara nashi ƙoƙarin ne domin fahimtar waye ne. Shi yasa na gaya mishi ni ne mahaifin shi. Shiru Galadima ya sannan ya ce mishi, amma ina ganin kamar babu fa'idar faɗar hakan, domin wannan yaron da 'yan Daudi ya dace ba Yarima ba. Wannan ban ga komai a tare da kai ba, hakan ya nuna min cewar ba jininka ba ne, amma ai ka san ɗana ne ko? Idan na ce za ka ƙi amsar shi, waye yake da shi sama da ni? In ji Babban. Ɗan Yakubu dai, wallahi wannan ba ɗanka ba ne, na gaya maka gaskiya, wannan ɗan Daudu ne, amma ba jininka ba ne. Ka fara bani haushi, Baffam ya gaya mishi. Yo ba gwara na baka haushin ba, wallahi duk ranar da Aminatu ta zo sai na gaya mata kayi aure a ɓoye, ya faɗa wa Baffam haka. Al'amarinka yana buƙatar tsayawa ka'in da na, domin makarai sun fara ƙoƙarin maka kutse, shugaban magulmatan Gobir. Wata dariya Galadima ya bushe da ita yana mai tafawa da Baffan, yana ƙara jin ƙaunar shi sama da ko da yaushe. Akwai abin da Uba Galami da Hassan yake ɓoye da shi. Babu komai, domin wannan baƙin nawa Aminatu ta rufe mun shi, duk ranar da ta dawo ta cinye min shi zan buɗe shi na fara magana. Na shiga uku, kai dai kan baka da kunya, sam baka jin nauyin faɗar magana, ya faɗa cikin siga tsokana. Murmushin zolaya Galadima ya sake saki yana kallon abokin nasa, sannan ya ce, na shiga uku, bari sarkin gida ya zo mu nemo maka 'yar bazawara, mu ba wa Sarki Bello damar dawo da samartakarsa. Ai har abada babu macen da za ta iya da mai martaba na sai Aminatu, ita kaɗai ce sanyin idaniya a gare. Numfashi ya ja, ranar da suka yi rayuwar aure na ƙarshe da ita ya dawo mashi filla-filla a ran shi, ganin komai yake kamar yanzu abin yake faruwa, ba zai manta da shekaru 27 baya ba. Tsabar ya ruɗe, ya rasa inda zai tsoma ran shi. Jiya ranar tamkar a lokacin aka haifi Yarima Yazidu. Ji yake idan bai raba jikin Aminatu ba zai iya mutuwa. A daren ko nutsuwa babu a tare da shi, aikuwa lokacin da ya shiga ƙoƙarin ratsa tsakaninta, ta zare idanu tare da jan numfashi, idanunta a waje, ta kankame tana mai ƙoƙarin fashewa da kuka, ilahirin jikinta rawa kawai yake yi, tana ji kamar ta ture shi. Duk a zazzaɓin da ya rufe ta bai hana ta kankame shi ba, tana sauke ajiyar zuciya. Shi kanshi bai zai ce ga abin da yake ji ba, amma zazzaɓin da yake ji ya haura tunanin shi. Hawaye ne ya gangaro mishi, daren da ba zai taɓa mantawa ba, daren da ta zame mishi daren su na ƙarshe, dare mai cike da tarihi da ban mamaki, daren da ya rubuta ba za su kuma cin masa ba har abada. Akwai wata bazawara a gefen ta yamma, sai a mata magana ko a samu a lallaba. Girgiza kai domin ba sabon abu ba ne a mafarkin shi, amma kuma yana da kyau ya ba wa zuciyar shi hutu, domin idan ya ci gaba da haka zai samu matsala. Sai da suka yi tafiya mai nisa kafin sarkin gida ya ce mishi, akwai ruɗaɗɗen mafarki marar tabbas, akwai ɓoyayyen al'amari marar iyaka, akwai damar da zaka bincika me yasa ake bibiyar. Dama ne gare ka na zama namiji ko kuma ka tabbata a lusari har abada. Kallon fuskar sarkin gida ya ran shi ya ɓaci, amma kuma sai ya ɗauke kai kamar bai ji zafin maganar ba, asali ma kamar bai damu ba, ya ce mashi, za ka iya juyawa.
Ka gaya wa baffam na gode sosai. Ya kaɗa dokin shi ya shige masarautar da gudu. Murmushi sarkin gida yana ƙara ji a ran shi tabbas tarkon su ya kama kurciya. Kanon Dabo, hannun shi a goye a bayan shi, Fulani Zainabu ita ma tana zaune a gefen shi, Fulani Dija da take ta dirzar kuka kamar ranta zai fita. Ni kika watsa wa ƙasa a idanu ko saboda wani sakarai can da na bashi kuɗi ya manta da ke? Ni kika wulaƙanta, kika wurge ni da takalmi a saman fuskata ko? Na zata ko kare na kawo na ce ki aure shi zaki iya auren sa, amma sai gashi kin kunyata na a idanun duniya. Lallai na yarda da abin da Bahaushe ke cewa ka haifi mutum baka haifi hannunsa ba. Abu, fita da ita, bana son ganin fuskarta. Abba, ka yi haƙuri, ba zan kuma ba. Na shirya maka biyayya, shi ma zan yi masa biyayya iya iyawata. Girgiza kai yana faɗin, ba zan kuma wannan kasadar ba, ki je Allah ya miki albarka. Ba zan taɓa tirsasa ki ba, ki bi umarnina ba. Sake rushewa ta yi da kuka tana ba shi haƙuri, amma fur ya ƙi saurarenta, sai ma ɓata mishi rai da take ƙoƙarin yi. Babban tashin hankalin shi guda ɗaya ne, bai san me Lamiɗo zai gaya wa sarkin Borno ba. Hankalin shi ya yi mugun tashi, bai san waye Lamiɗo ba. Shi mutum ne da magana bata dame shi ba, balle har ya kai gaba. Kuma matuƙa gaya ran sarkin Kano ya ɓaci, don haka ya zauna shi da wazirin shi suka tattauna akan batun tare da alkawarin za su tura ɗan saƙo ya tafi har can ya ba su haƙuri, domin kuwa babu daɗi abin da ya faru ɗin. Balle kuma ina ga shi ga Lamido, ya zai ji a zuciyarsa. Tafiyar kwanaki 2 yayi bai tsaya ba, dan ran shi a mugun ɓace yake, sallah ce kawai take tsayar da shi. Sai da ya ga ciwon shi yana zubar da jini ne ya sa shi ya da zango, sannan ya gyara ko ina ya kafa tanti, sannan ya yo itace ya hura wuta. Sallah kawai yake yi ya dawo ya zauna, dare na fara rabawa ya koma cikin tantinsa ya kwanta. Bai jima ba biyu na ya shigo cikin tantin ya kwanta a gefen shi suka shiga barci. Domin ya gaji sosai, don haka ba tare da wani dogon abu ba barci ya yi awon gaba da shi. Tafiya yake yi ban san inda kafar shi take fadawa ba, kawai yana tafiyar ne amma zuciyar shi a cunkushe yake. Daga can nesa ya hango wata mace zaune a ƙasar bishiya tana miƙa mishi hannu. Kafin ya isa gare ta, wasu abubuwa da ba zai ce ga su ba sai ka baibaye ta kafin jini ya wanke ta tun daga sama har ƙasa. Gefenta gawarwakin mutane ne. Yunkurin yan ya isa wurinta aka riƙe hannun shi. Ba zan taɓa barin kai ma ka yi wanka da jini ba kamar ita. Juyar da kai yayi kenan ya farka. Gaban shi har wani irin duka yake yi, bai taɓa fuskantar mafarki irin haka ba. Tashi ya fito waje, ya yi alola, ya koma ɗakin ya tada sallah. Bayan ya idar ya jima yana addu'o'i, sannan ya koma ya kwanta. Kamar jira ake yi ya kwanta, ya fara wani mafarkin mace ɗauke da jini yana zuba daga jikinta. Miƙa mishi hannu take yi, nan ma ya sake riƙewa. Abin da ya sake faruwa da shi kenan. Jan hannun shi aka yi har ƙasar wata rumfa. Ba zai taɓa barin ka ka yi wanka da jini ba kamar yadda ta yi, aka sake maimaita masa. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.